Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, kuna tare da sashen Hausa na The Sannan TV a cikin shirinmu na labaran mako. Shirin da ke zuwa muku duk ranar Juma'a tare da ni Sabiu Abdullahi. Yau Juma'a 25 ga watan Afrilun shekarar 2025. Da farko tukunna ga kanun labaran. Za ku ji cewa mummunan harin da ƙasar Rasha ta kai Kyiv, babban birnin Ukraine, ya halaka mutane guda tara ya kuma jikkata fiye da mutane 60. Ita kuwa gwamnatin Najeriya ta wato za ta sake kaddamar da shirin ciyar da ɗalibai a makarantu daga ranar 29 ga watan Mayu na wannan shekarar. Har ila yau gwamnatin ta Najeriya ta saki naira biliyan 50 don biyan bashin alawus na malaman jami'o'i a faɗin Najeriya. Yayin da ƙasar China ta kaddamar da 10G, wato broadband network, wadda zai sa a samu saurin intanet da ba a taɓa ganin irinsa a tarihi ba. Har da Isra'ila ta kai Gaza ya yi ajalin Falasɗinawa guda 17, ciki har da ƙananan yara.
Mini ya Allah in sa mutane yau su barka su gane Sardauna TV wajen faɗakar da al'umma ba hau.
Rahotannin da muke samu na nuna cewa ƙasar Rasha ta sake kai mummunan hari wato a birnin Kyiv ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane tara tare da jikkata wasu fiye da 60. Magajin garin Kyiv wato Vitali Klitschko ya bayyana cewa hararen sun haddasa gobara a sassa daban-daban na birnin, inda ake fargabar wasu mutane sun makale a ƙarƙashin baraguzan gine-gine da suka rushe. Har ila yau an samu rahoton fashewar bamabamai a birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin Ukraine, inda magajin garin ya tabbatar da cewa mutane biyu sun jikkata a lamarin. Wannan farmaki na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya sake wato matsin lamba ga Ukraine da ta amince da mika wasu yankunan ta ga Rasha a matsayin wata mataki na kawo ƙarshen rikicin da ke gudana tsakanin su. Sai dai Ukraine ta riga ta bayyana cewa wato ba za ta yarda da mika yankin Crimea ba, wanda Rasha ta mamaye tun a shekarar 2014. A shekarar 2022 ne shugaban Rasha Vladimir Putin ya kaddamar da babban farmaki kan Ukraine, kuma a halin yanzu Moscow na riƙe da kusan kashi 20 cikin 100 na yankunan ƙasar. A wani labarin kuwa za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta sanar da shirin sake farfaɗo da shirin ciyar da ɗalibai a makarantu wanda za a kaddamar daga ranar 29 ga watan Mayu a faɗin ƙasar. Ƙaramin ministan ma'aikatar jin ƙai da rage talauci da ta Yusuf Sununu ne bayyana hakan yayin wata ganawa da wakilan ƙungiyoyi masu zaman kansu da jami'an gwamnati a birnin tarayya da ke Abuja. Dr. Sununu ya sake kaddamar da wato ya bayyana cewa sake kaddamar da shirin zai kasance a matsayin wani ɓangare na bikin cikar shugaban ƙasa Bola Tinubu wato shekaru 2 akan karagar mulki. Ya kuma bayyana cewa shirin zai taimaka wajen rage matsalar yunwa da kuma bunƙasa fannin ilimi tare da shafar rayuwar yara miliyan 10 a matakin farko. Ana sa ran shirin zai ƙara yawan yaran da ke halartar makaranta da kashi 20 cikin 100, sannan kuma zai inganta ƙwarewarsu a karatu da kashi 15 cikin 100, a cewar ministan. Wannan sabon yunkuri na zuwa ne a daidai lokacin da ake fargabar cewa sama da mutane miliyan 30 a Najeriya na iya fuskantar matsananciyar yunwa, lamarin da ke jaddada muhimmancin aiwatar da irin wannan shiri a halin yanzu cikin gaggawa. Har ila yau gwamnatin ta Najeriya ta fitar da naira biliyan 50 domin biyan bashin alawus na malaman jami'o'i da ma'aikatan da ba sa koyarwa a jami'o'in tarayya. Ministan ilimi Dr. Maruf Alausa ne bayyana hakan a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar ilimi Folashade Boriowo ya fitar a ranar Laraba. A cewar ministan, wannan kuɗaɗe na daga cikin alƙawuran da shugaba Bola Tinubu ya ɗauka na ganin an biya haƙoƙin malaman jami'a domin farfaɗo da fannin ilimi a faɗin Najeriya. Ministan ya bayyana cewa wannan biyan bashi ba kawai harkar kuɗi ba ce, alama ce ta yadda shugaban ƙasa ke da yaƙini da ƙwazon matasanmu da muhimmancin rawar da malamai da sauran ma'aikatan jami'a ke takawa wajen wato gina su. Barin 'ya'yanmu a makaranta ba abu ne da za a sassauta a kansa ba, kamar yadda bayyana. Inda har ba a manta ba, a baya ƙungiyoyin malaman jami'a sun shafe shekaru suna takaddama da gwamnatoci kan batun biyan haƙoƙin da suka samu, lamarin da ya janyo yawan yajin aiki a wato jami'o'in ƙasar. A cikin kasafin kuɗin shekarar 2025, gwamnatin tarayya ta ware naira tiriliyan 3 da wato da ɗigo 52 ga fannin ilimi, wanda ke wakiltar kashi 7.3 cikin 100 na jimillar kasafin kuɗin ƙasar a wannan shekara. To yanzu kuma ku ji cewa ƙasar China ta sake ba wa duniya mamaki, inda masana kimiyyar fasaha daga ƙasar suka kaddamar da sabuwar fasahar intanet ta 10G, wato broadband network, wanda ke da gagarumin saurin sake fayil har megabyte wato megabit 9834 cikin daƙiƙa ɗaya kacal. Wannan sabuwar fasaha na nufin za ka iya sauke babban fayil na terabyte guda, wato 1 terabyte, cikin minti 13 kacal. Idan aka kwatanta shi da 5G, wannan zai iya ɗaukar wato fiye da awanni 2 don irin wannan aiki. Wannan ci gaba dai ya yi nuni da irin gagarumin sauyin da za a samu wato daga awanni 2 zuwa minti 13 kacal.
Abin mamaki kuma shine ba wai 6G ko 7G suka kaddamar ba, kai tsaye suka tafi zuwa 10G daga 5G. Sabon tsarin zai iya canza yadda ake mu'amala da intanet a gida da kuma wajen aiki, ciki har da kallon bidiyo wato mai 8K ba tare da tsaiko ba, da kuma amfani da fasahar AI a lokaci guda, gudanar da tiyata daga nesa, wato abin da a turanci ake ce masa remote surgeries, mu'amala da cryptocurrency da kuma blockchain cikin sauri, da kuma buga wasannin game wato da fasahar AR VR da ke buƙatar babbar hanyar sadarwa. China na ci gaba da jan ragamar duniya a fannin fasahar sadarwa. Wannan ci gaban zai iya zama mafari ga wani sabon zamani da duniya za ta wato shiga a nan gaba. Sannan har ila yau muna ɗauke da labaran da ke nuna cewa akalla mutane 17 ne suka mutu sakamakon hare-haren da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai a sassa daban-daban na Gaza a ranar Alhamis, a cewar hukumomin lafiya da masu bayar da agajin gaggawa. Cikin waɗanda suka mutu har da wasu ma'aurata da 'ya'yansu huɗu bayan bam ya faɗo a gidansu da ke unguwar Sheikh Radwan a arewacin birnin Gaza. Dan uwan mamatan, Nidal Al-Sarfiti, ya ce iyalan na barci ne a lokacin da harin ya faru. Ita kuwa a nata ɓangaren, Isra'ila ta ce ta kai harin ne kan wata cibiyar bayar da umarni ta Hamas da Jihadin Islami da ke yankin Jabaliya, inda ake zargin ana shirya hare-hare daga can. Rahotanni daga kafofin yaɗa labaran Falasɗinawa sun kuma bayyana cewa an kashe wasu mutum uku da suka rasa matsugunansu a wani harin da ya auka musu a tanti kusa da Nuseirat a tsakiyar Gaza. Haka kuma yara biyu sun mutu a wani hari da aka kai wani tanti a kudancin Khan Yunis. To jama'a masu sauraro, a nan da mu dasa aya, ƙarshen labaran namu kenan. To sai dai kafin nan salama da ku, kar a manta a ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun rahotanninmu cikin bidiyo da rubutu. Da wannan nake ce muku ma'asalam.
The Sardauna TV.
Hausan.